Mu yanzu a ƙasarmu na Hausa mun fi girmama al'ada maimakon addini. Wallahi tallahi, in ko muka ce a haka za mu ci gaba da zama, to ba zan ɓoye maka ba, aure ko ta dinga sakuwa kenan. Saboda the more mazan na ƙara ilimi, haka ma zalika matan ma suna ƙara ilimi. Kai, ba zan ma ɓoye maka ba, yanzu a makarantu yanzu gaba ɗaya islamiyya sai ka ga mata ninkin maza. To ko mace yau tana ƙara ilimi, tana ɗaukan ilimi, tana ɗauka, wallahi ta san cewa ita ba baiwar ɗa namiji ba ne. Yawwa, aure ne ya haɗa, ba siyan ta yi a matsayin baiwa ba, sadaki ne ya ba da na cewa na gani ina so, har ya ɗauko ta cikin gidan shi saboda su tashi a tare, su yi rayuwa a tare. To bari in gaya maka, kai da kake tunanin wai jima'i shine kawai aure. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka je ka nemo sani akan wannan. Gaskiya in na ce maka jima'i shine aure, to gaskiya baka ma yi ma kanka adalci ba kwata-kwata a rayuwa. Ina da yawa matan da suke auren maza su zauna, namiji kuma ma an zauna tare nan can ana na namiji ma, mazan yanzu ma me suke da shi na sha'awan da za a ce wai har mace ta ce shi yasa nake zama da shi? Ka je ka tambayi kusan matar duniya yanzu, zan ce maka kowacce na zama a gidan miji saboda zuri'an da take da shi da tarbiyyan da za ta ba ma yaranta su zama wani abu yau da gobe. Amma wallahi in ta jima'i ne, Allah, da yawa yanzu an bar wurin. Mazan yanzu meye ne, meye a wurin da zaka ce wani jima'i? Je ka tambaya yanzu ƙarfin da mace ke da shi na jima'i, wallahi namiji bai da kwatan shi, kuma ta ci gaba da zama da shi lafiya. Ba shi ne yake yawa har mata ke neman, suna da miji amma su nema wani a waje ba, saboda mazan su na gida bai gamsar da su in sun kasa haƙuri. Mai haƙurin ko haka nan za ta yi haƙuri da abin da ake ta samu, amma ta ci gaba da zama ba don komai ba saboda zuri'anta. Amma ba zan ce ko ba haka kake nufi ba, saboda ko maza yanayin tunanin ku daban da yanayin tunanin mata. Mace akwai stages da take yi a rayuwa. Takan zama budurwa, ta zama uwa, ta zama mai ba da shawara, ta zama kaka, duk takan yarda da wannan stages din. Amma namiji ala kulli halin shi yana ji kawai jima'i ne ma ya kawo shi duniya. To abin da yanzu ya ƙare ma mazan, don ka je ka tambayi rabin mazan yanzu ba wani ƙarfin jima'in ma suke da shi, saboda suna ɗauka kamar shine rayuwa. To Allah ya jarabce su ta wurin nan, gaya maka wannan jima'in ma duk suna ta tara yanzu. Mace yanzu tana zama a gidan miji ne saboda ta kula da abin da Allah ya bata, su zama masu albarka, ta yi alfahari da su, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yafan alfahari da ku gobe kiyama. To mata yanzu majority abin da ke zama da su a gidan miji su kula da 'ya'yansu, su bata tarbiyya. Amma wallahi ba don wannan jima'in da kake ikirari da shi ba. Yauwa, in kuma dan jima'i ne, bari in ga maka, akwai, na san in dan jima'i ne za a iya ce idan kun aura kuka dan samu wadata a cikin su, ku sake su ku karo wani saboda ku samu jima'i. To ba dan jima'i ba ne. Shine aka ce idan ka auri mace ka zauna da ita, ta riga ta zama rayuwarka, ta zama part of you. Akwai ciwon da namiji zai yi kwata-kwata jima'in ma ba zai iya ba, amma mace za ta sacrifice ta zauna da shi saboda ya riga ya zama part of her. Akwai miji ciwon da mace za ta yi jima'in biyan ra'ayinta, amma namiji zai zauna da ita saboda ta riga ta zama part of him. Amma muka ce wai dan jima'i ne, so akwai da miji ya samu matsala mace ta sai sake ni kenan saboda ba jima'i. Irin ta sai san maka irin tunaninmu na Hausawa kenan, mu ce wa jima'i shine kawai aure. Da yanzu shikenan muna tare da mijina sai ya zo ya samu matsala bai iya jima'i, shikenan zan ce sake ni? Haba, ai ba haka ya kamata mu dinga ma tunani ba ma a rayuwa. Shi wannan malamin yayi zafi da yawa da zai ce wai jima'i ne, mace me za ta yi daga jima'i sai abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan koyi maka ba, na ɗauke shi a matsayin malami ne ya sani, amma haka Allah ke kayan shi, kan ba mutum daidai gwargwadon abin da ya niyan bashi. Shi daidai ilimin nashi kenan jima'i. Allah ya bashi ya je ta jima'i. Idan ran da ya kasa jima'i sai ya kora matan tunda ba jima'i. In dai shine shi yake gani a matsayin shine rayuwa. Amma dai bari in gaya maka gaskiya, jima'i ba shine aure ba. Yana ɗaya daga cikin aure, amma dai a ce wai shine ake ma yanzu nan, amma ran nan ma da muke ciki yanzu, wallahi ba shi ba ne. Sannan Arewa 24 da kake magana, ni matan nan ba wai mutanen da na damu in zauna in ta kallon su ba, amma luckily ran da suka yi wannan hiran ina zaune a gaban TV aka kawo wannan hiran. Wannan hiran da suka yi magana, wannan ba ma fa shine topic of discussion ɗinsu ba fa. A'a, suna hirar su ne, wani yayi tambaya cewa matan shi ba ta gaishe shi, amma dai duk wani qualities da mace ke da shi na zaman lafiya a gidan miji tana yi. Matan ta ce mai congratulations, alhamdulillahi, upon all the crisis da yake fitowa a gidan aure, sai ka samu naka shine rashin gaisuwa. Ina kwana fa, in ba dan adam da shegen girman kai ba, ina kwana kawai ne wai babu wai zai sake ta. Ubangiji Allah ya haɗa shi da mai nakasa mai duka a ɗaki. Ina kwana wai shine matsalan shi ba, shi zai sake matan shi. Shi ta ce kai upon crisis ɗin gidan aure shine kai kwara ɗaya ina kwana shine kawai wai shine.
Wato magana na da yawa jama'a, wajen minti 8 ne, amma tun da mun ji na minti 5, akwai dai yadda ta yi maganan malamai a ƙarshe cewa malamai na yanzu sai dai addu'a, su kansu malama a sasa addu'a.
Saboda lalacewar malamai. Abubuwan da wasu malaman ma ke yi, to ko kai to dama wannan gaban da na zo shi ya kawo wannan magana. A ina ji wajen shekara 2 zuwa 3 a karatunmu na littafin Kaba'ira na tattauna mas'ala makamancin wannan. Ni wannan maganan ma da batun maganan jima'i shine ni ban ma san wani malami ne ya magana ba. Ni na tambaye shi wanda aka tura wannan sautin, nace dan Allah da wa take yi? Shi ma ya ce wallahi shi ma bai sani ba. Shi dan ne a cikin karatu na da ni na minti 9 na dai kawo haƙoƙin wa miji da yake da shi akan matarsa. Na ce daga cikin mata akwai wanda ƙiri-ƙiri mazan su na neman su da buƙata ta aure ta jima'i, amma ƙiri da mazo su yarda. Na ce gidajen aure da dama masu mata ɗaya suna fama da wannan matsala. To ban sani ba maganar tawa ne ta je ta ɗauka ta juya ta kawo, wallahu a'lam. Dan ni na ɗauka wani malami ne ma faɗa, na ce to in akwai wani malami da ya faɗi haka to zan iya cewa kuskure ne. To amma ita ne da kanta tawa ta ara bakin kowa ta ci mishi albasa, ta kuma zage malamanmu baki ɗaya, ko in ce ta zage mu baki ɗaya, duk da bata kira sunan kowa ba. Amma mas'alar da ta faɗa game da zamantakewa na aure a yau, har ma da take wa maza gori cewa da yawa maza ba sa iya gamsar da matansu. Bari ku ji in gaya muku wani abu wanda da dama mutane suke jahiltar shi. Shine maganar da na yi shekara 2 da ya wuce. Kowane ɗan adam, ɗan adam da kake ganin sa, akwai tsari da Allah ya masa na halitta. Daga mace harwa, wata macen kuka take da mijinta, wani namijin kuka yake da matarsa. Ta manta akwai wannan? Saboda ba muhalli ba ne na bayyana sirri, inda kowa zai faɗi sirrinsa zaka sha mamaki. An fahimta? Wani mazan ta manta cewa akwai mazajen da yanzu galiban sukan je su zina saboda matarsa ba sa ba su haɗin kai. Akwai su. Akwai su. Da dama ana samun irin wayannan matsalolin. Ai a karatun wancan lokacin na faɗa nake cewa akwai wanda ya ban labarin abokinsa, abokina ne, yake cewa ya nemi matarsa ta ki yadda. Da gangare ya fita waje ya je awa ɗaya ce ba abin da na yi, na dawo gida na yi wanka, ta ɗauka wankan jaraba nake, da hankalinta ya tashi. To irin wannan matsalolin a gidan aure na mata, wasu matan ma sai ka biya su. Da ana samun wannan. Duk bata duba wannan ba fa, a'a maza ne kawai su, wai ta ce duk mazan duniya. Wai galibi fa mazan duniya wai ba sa iya gamsar da matansu. Wannan ba rashin mutunci ba ne? Rashin sani ya kamata ne. Idan har ita tana da miji ya zama na cewa matsalar shi sai ya zama cewa ita mijinta ya isa yanzu ya hukunta duniya? Ai bai isa ya hukunta duniya ba. Daga cikin matsalar da ake fama da shi cewa maza ba sa iya gamsar da mata. Daga ciki matsalan kayan wannan me yake cewa kayan maganin mata ɗin nan. Wata matan wannan kayan maganin matan da kaga ana siyarwa, galibin shi da ake cewa kayan ƙarin ni'ima, ana fasiyar da shi ne zuwa ga waɗanda suke da lalura ta ni'ima. Ba haka ba ne? Wacce take da lalura cewa ba ta da ni'ima sosai. Yanzu in baka da lafiya ba shine zaka sayi magani dan ka samu lafiya ba? To sai ya zama na cewa mace tana da ni'imarta. Sai a zo a sake ce mata ga kayan magani wannan in kin sha mijinki zai yi wa, zai ji daɗin ki. Tana shan maganin nan bala'i sai ya garu. Idan minti 10 take iya yi ta gamsu, yanzu tana buƙatar minti 30. Yanzu idan kun saba a minti 10 kowa ya gamsu, yanzu ka zo a minti 10 ya bata gamsu ba, sai ta ce kuma laifinka ne. Bayan wannan maganin da ta sha shine matsalar, dan ya tayar, ya sa ta wuce matakin da Allah ya halicce ta. Ba haka ba ne? Haka ne. Ta wuce matakin da Allah ya halicce ta. Haka kai ma namiji, idan har minti 10 kake iya yi ko 15, ka je ka sha manpower da ake magana kenan ko? To yanzu kana da buƙatan wa minti 30. Ita kuma minti 10 take iyawa, za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba? Kai ma nan sai ka fara complain cewa to ni ma kina shiga haƙƙina. Ba matsalar haƙƙin, a'a maganin da ka sha ne shine matsalar, dan ya baka daman aiki sama da yadda kake yi. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Shine matsalar. Da haka galibi mata shan, ban ce mazan ba su na matsala ba ta wannan fannin. Amma wanda ya auri, na ji daɗin ansan da shi wannan matashi ya bata. Ya ce kina maganan banza, wata ta je ta gama auren ta zubar, ta je gama yawon ta zubar, ta kwanta da mazaje ya fi 10, sannan ka zo ka aure ta, auro ta da sunan budurwa, Ta saba da mazaje da dama, ta yaya za ka iya gamsar da ita? Wasu kafin ka auro su sun gama masturbation, sun gama ɓata al'auransu, ta yaya za a yi mutum ya gamsar da wayannan? Wata kokomba take amfani da shi, wannan kokomba ta bala'i shi suke amfani da shi, ta gama lalata kanta ta wannan, ta yaya za a yi namiji ya gamsar da ita? Ta wani hanya? Duk wayannan ba a dubawa. Je ka tambayi likitoci, a tambayi likitoci a geji na halittar ɗan adam minti nawa ya kamata mutum ya iya yi ya gamsar da matan shi na hankali ne ta ɗabi'a ta ɗan adam. Likitoci galibi suna gaya maka, sai zaka ji suna faɗi cewa minti 5 yayi. Amma yanzu sai ka ji ana tallan magani na mata da na maza, ana cewa awa guda albarka. Wanki ake yi? Ko wanki kai kana awa guda malam ba gajiya za ka yi ba? Saboda rashin hankali malam. Saboda Allah fa. Sai ya zama da tsakanin mazan da matan ana competition. Ita tana ƙoƙarin kure shi, yana ƙoƙarin wa. An tashi daga maganar biyan buƙata, an koma wa competition kawai. An tashi daga maganar ibada, an koma competition. Sai ya zama inda ka san dan wannan Allah ya halicce mu. Jima'i ba shine aure ba, amma shine ginshikin aure. Wannan ta sani ta yadda kukar da yadda. Ko ba haka ba? Shine ya ce to bari ki ji in gaya miki. Bi in ba magana ba ji ba ban buƙata aura. Yace in girki ne akwai mazan da sun fita iya girki. Wanki zan da yawa bai wanki ba shi kenan ba. Amma yana daga cikin ginshiki ko baya daga ciki? Ba shi kadai ba ne. Ai duk wanda ya ce maka shi kadai ne ai kuskure ne. Amma yana daga cikin ginshiki. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda me ya ce ya ma'ashara shabab man istada minkum alba'ata, Annabi ya ce me? Falyatazawwaj. Duk wanda yake da dama ya aure, sai Annabi ya ce saboda ya fi dama ku samu ku rinsa idan ku daga sha'awa. Ashe kenan Annabi da kansa ya san cewa auren daga ciki akwai wa ginshikin shi shine wannan abin da ita take magana cewa dan me za a mai da hankali a kansa, har cikin maza gori a kansa. Wannan shine fa matsalar da ake fama da shi. Shine matsalar da ake fama da shi. Ban ki ba akwai mazajen da suna fama da matsaloli larurori wanda kai ka sani irin wannan lalurorin ta ciwon sanyi da basir da suke da matsala wanda da yana iya gamsar da matar shi, amma wannan lalurar ta sanyi da waye da yanzu bai iyawa. Eh, akwai su. Kaga irin wannan nasiha za musu nemi magani. Amma best of in kana da mata, in dai bata taba sanin ɗa namiji ba sai kai ne ka ta fara sani, to best of yadda kuka fara tun daga daren farko haka za ta tashi. Ka kun fahimci ba? Ba za ta buƙaci sama da yadda kake a wannan lokacin ba. Kun fahimta? In kaga ta buƙaci sama da haka, to cikin biyu akwai ɗaya. Ko dai kai rashin lafiyanka, rashin lafiya ya same ka ta yadda baka iya kai wannan limit din, ko kuma ta nemo maganin da ya fi ƙarfin lafiyanta. Dole ku gane wannan. Wannan dole kana so ko baka so haka ne. Ko an nemo maganin da ya fi ƙarfin wa? La ta sha maganin da yanzu limit ɗin yadda kuke mu'amala dole ya ƙaru. Ko kuma kai kuma yadda kake kaiwa ka rage. Amma yanzu idan ka auri mata budurwa ce, bata san komai ba, sai akan ka ta fara sanin wa ɗa namiji. In minti 5 kake yi, to a minti 5 za ta tafi. Saboda haka halittan yanzu ka sabarwa, tunda halitta ce ta ɗan adam ai, to da yadda ka sabarwa halittan ka haka za ta tafi. Da haka da za ta samu wanda zai iya kaiwa minti 20, za ta ga ya takura mata. Da haka wannan yadda mijinta na farko yake haka, ko da ta auri wani in ya gaza yadda wancan ɗaya yake, to zai ga tana complain. In ya haura kuma sai ga ita ma tana complain, tana son daidai da yadda asalin nature ɗin halittar ta ya saba da shi. Haka abin yake, halitta ce kawai, wani abu ne, yanayin halittan ka ne. Da haka ko misali yanzu ba da hannun dama ake rubutu ba, za ka iya sabarwa hannunka na hagu da rubutu, za ka iya sabar mata kuma ta karɓa. Amma abu me yasa yanzu baka iya rubutu da hagu? Dan bata saba da rubutun da hagun ba ne, baka sabar mata ba. Kana sabar mata za ta karɓa. Ɗabi'a haka, ɗabi'a haka halittar me yake. Komai a jikinka za ka ga haka yake. Me yasa in ka je cin abincin wani gari sai ka ga kamar magani kake ci?
Saboda ɗabi'ar halittan bakinka bai karɓi wannan abincin ba. Kana ci ma amai za ka yi. Shi wancan kuma da yasa za ga ya ci lafiya lau har yana lashe baki yana cewa kai, duniya ba abincin da yake wannan. Amma kan ka ci amai za ka yi. Shi haka in ya zo ya ci naka amai zai yi. Me yasa? Saboda kowa ko amma kuma nashin da zaka saba da nashin na kwana 2 kana cin kana aman, akwai ran da ba za ka yi amai za ka saba. Abin da ya kamata mutane su gane kenan. Amma sai a zo a yi ta abubuwa da jahilci a gaza gane ina ne tushen abin. Yanzu wannan Arewa 24 ɗin da suke ta magana, wannan fa mun dan wannan dan sakan ne, amma duk shirye-shirye inda za mu je mu zazzakulo mu ta cirowa za su sha mamakin abin da za mu ta cirowa. Za ku ta ganin ƙazanta kala-kala da abubuwa ta jahilci. To yanzu ita tana magana wayannan matan ne su ne za su ba mu tarbiyya. Inda gaske suke gayyato Zainab Jafar mana su riƙa zaman majalisan. Su gayyato Malama Juwairiya mana. Duk sir. To dama kai mara ilimi kai zaka zo ka ba da abu ne? Ka ce wai shi tarbiyyan an gaya maka magana ce ta kawai kowa zai iya magana akai, sai mai karatu ke iya magana tarbiyya. Tunda addini suke kawowa. Ko ba su da aure yana abin da na faɗa. Haka wannan matar da take wannan magana ta ji tsoron Allah. Haka in an bi ta ɓarawo abu tawa ta mabi sawu. Kar ta zagi malamai, magana ce ta gaskiya muke dan a gyara. Magana ce ta gaskiya muke dan a gyara. Batun maganan gaishe da miji kuma ni dama ni ban ma yi maganan wannan gaban ba. Ban ma ce komai akai ba. Gaishe da miji wannan abu ne wanda kuka sabar wa junanku. Sawa'un yau ta gaishe ka gobe ka gaishe ta, wannan abu ni ban ɗauki maganan gaisuwa a matsayin wani abu na daban wani abu. Eh? In dai har matanka tana maka biyayya, to me gaisuwa a cikin zaman aure? Ko kuwa me gaisuwa a cikin shi? Kin gaishe ni ba ki gaishe ni ba? Ni na manta ma da maganar gaisuwa, ni abu ni an gaishe ni ma ko ba a gaishe ni ni na manta. Dan ba shine a gabana ba. Ya manta. Saboda haka wayannan abubuwan ni bakin maganar gaisuwa ba shi ba ne na yi magana akai. Ni na yi magana game da shirye-shiryen su ne ga baki ɗaya. Ba akan wannan bidiyon ne nake magana kadai ba. Ko wannan bidiyon na ɗauko shi ne as example, kuma na ɗauki wani gaba da wata take cewa wai mace in ka fusata ta zuciya ba ta da kashi kaza kaza, ni wannan ma na yi magana akai. Amma batun maganan miji ya gaishe da matan shi ko bai gaishe da matan shi ba, wannan ruwan su. Ko ba haka ba? In miji ya gaishe da matan shi ya kyauta, amma ita ya kamata tawa, saboda shi ne ke gaba da ita. Shi ne ke gaba da ita. In dai ta yarda yana gaba da ita, to na gaba annabi da ya zo ya ce, ko da aka ce annabi yana zuwa yana gaishe da matansa, to ai to annabin kun taba ji da bakin shi ya ce dole sai mazan ne za su gaishe da mata? Inda har wannan yadda annabi yayi ya zama haka ne, to zai faɗa hadisi. Amma annabi ya ma faɗa abin da ya fi gaisuwa, ya ce da zan yi wa mace umarni ta yi, da zan yi ma wani umarni sujuda wa wani ba Allah ba, da mace zan sa ta yi wa mijinta wa sujuda. Ya fi gaisuwa ko bai fi ba? To wanda ya magana sujuda kuma ya magana gaisuwa, ai kaga ya fi gaisuwa. Batun maganan sha'anin miji ai ya wuce gaisuwa. Sha'anin tsakanin mace da miji ai girmamawa ya wuce maganan gaisuwa. Magana ma ake ta sujuda da ya halatta ta yi sujuda. Kaya mata suna bukatan karatun Zadul Muslima. Zadul Muslima ya kawo bayanai game da wannan sosai, duk da akwai wasu da yafin hadisi, amma ya yi tattauna matsala. Amma bari ku jin gaya muku magana ta ƙarshe. Galibi wayannan matan yan boko aqida ko da sauransu, za ka ga su ne cike a film industry ɗin da ake da su, za ka same su duk ba su da niyan aure. Me yasa? Shine ba su yadda wai su zauna a ƙarƙashin wani ba. Su so suke su rayuwar yanci. Da aka zama a ƙarƙashin wani namiji rayuwar bauta ne. Duk ga su nan. Sai ga mace da katuwar gida da katuwar mota, fim ne kawai fa. Wata talaka ce can da tana tallan kosai a unguwanku, kawai idan ta shiga fim sai ga ta katon mota. Wannan ya za a yi ta yadda ta zauna a ƙarƙashin wani bayan an ɓata ta ɓata kanta da san duniya? Tana da mota, tana da gida, tana da kuɗi a account ɗinta, tana mu'amala da manyan 'yan siyasa, ana harkar baɗala. Gaya min yadda za a yi wannan ta ji wa'azi ta ce za ta zauna a ƙarƙashin wani, kuma za ta gaya mana cewa ita na na Maryamu ne ba za ta yi zina ba. Eh, ita na na Maryamu ne? Duk ga suna a film industry, ga sunan ba su da aure kuma ba su da shirin aure. In an magana sai ce Allah ne bai kawo miji ba. Haka zaki tsufa ki mutu, Allah ba zai kawo mijin ba.
Duk ba ga sunan ba, suna da motoci, suna da kaza, suna da kaza. An magana aure su ce sai sun tsufa a lokacin da ta ina neman mijin aure. Lokacin kuma too late to cry, wa zai auri tsohuwa? Lokacin da kike da ƙarfinki da samartakanki, lokacin da ya kamata a more ki, a sami ƴaƴa na gari, kin watsar da kanki bi duniya, kin yaudar da abin da kika tara na duniya, kina ganin kowane namiji ba sa'an ki ba ne. Sai yanzu da kin komai ya kare, kuɗi ya kare, kyan ya kare, komai, wai shine yanzu kuma take neman wanda zai zo ya lallaba da ita. Wani mahaukacin ne zai je ya tafi? Mazan ba suna neman ƴan mata ne masu wato ainihin ɗanyen jiki. Eh, duk ba ga sunan muna ganin su ba, sun yi auren, sun yarda da auren. Ni fa ba wai ina magana da aure 24 ba ne kadai. Duk wani ɗan iska da yake harkar fim duk da shi nake yi. Da duk wasu mutane da suke zo duk da su nake yi. Saboda duk abin da ya shafi wannan gasar nan, kun san duk abin da yake damun su, a'a, kar mutum ya fito, ni yana ta ganin saƙonni wanda ya ce kaza, duk wannan bai dame ni ba. Na tara a rarin da tafi wannan, ba abin da ya dame ni. Haka me a cikin lamarin? Ai mun faɗa ne saboda me a gyara, ba wai dan mu ci zarafin ba wanda muka zaga ko magana ce ta ya za a samu gyara. Kuma idan ba a yi mai da hankali ba sai kaga al'umma ta lalace, an waye gari shikenan kowa gidanka kana ji kana gani gidanka zai gagare ka. Kana ji kana gani matarka ta fi karfinka. Me? Saboda tana ɗaukan huɗu ban wani iska, tana nuna mata cewa har yanzu fa da sauran kwato yancinki a wajen mijinki. Ai akwai abubuwan da tana ji. Wallahi ɗazu ne ya gama kira na ya ce malam matata ta fi ƙarfi na saboda Arewa 24. Ɗazun ne ya kira ni kafin zo, ina dab da minti 20 zan fito karatu. Ya ce malam abin da ka faɗa gaskiya ne. Ya ce malam ai ni zan gaya maka a gidana yanzu na yi banin ɗin Arewa 24 saboda wallahi matana ba ta da shirin da take kallo sama da wannan shirin matan mu a yau. Ya ce wallahi ban isa ba in ce ta yi nan ta yi nan. Ya ta gaya min cewa ai ta ma tana da right. Ina ta samu huɗu ba a wajen shaka-shakan Arewa 24. Malaman su kenan masu ba su, ai kaga an samu matsala. Allah ya shirye da mu, Allah ya datar da mu, Allah ka shirya a ganar da su ya sa su gyara. Lokaci yayi ko? Karatun ma ba mu yi da yawa ba. To shikenan.
Ana ta kai komo game da maganan gaisuwan nan da ake ta kai komo a kai cewa a wani gidan talabijin a wasu mata sun yi wani program akan cewa wata ta samu matsala da mijinta, ya zo ya samu abokinsa ya ce zai sake ta, ya ce zai sake ta, ya ce zai sake to da ya ce zai sake ta sai a kan wannan gaisuwan kenan zai sake ta. Aka yi ta kai komo, a'a an ce da shi ma ya gaishe ta, a'a da yayi kaza, da yayi kaza. To alhamdulillah, abin da ya kamata mu duba dai da farko, mu musulmai ne, muna da tsari, muna neman mutunci kuma muna so mu tsira da mutuncinmu. Sannan addinin musulunci ya tsara mana komi yanda za mu yi, bai bar mu kara zube ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu komai da komai kafin ya bar duniya. To sai mu duba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam waye yake fara gaisuwa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake fara gaisuwa, yake zuwa ɗakunan matansa baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake zaga ɗakunan matansa yake gaida su. Wannan kenan. Amma abin da ya kamata mu sani shine shi musulunci ya baiwa al'ada da bai shiga musulunci ba ko kuma al'adar mutane da bai yi karo da musulunci ba, ya ba shi wani kima da daraja. Saboda musulunci yana mutunta addinin, yana musulunci yana mutunta al'adun mutane, matuƙar bai karo da addini ba, bai shiga ba, yana mutunta shi. To a cikin wannan abin da muke magana shine sai mu duba a duk yare da muke da shi a Najeriya, duk yare da muke da su a Najeriya, muna magana Hausa, Fulani, Inyamurai, Yarbawa, ana maganan 'yan Mina, Gwari, duk wani yare da ka sani Malam Zarati, duk wani yare dai mai suna yare da za mu yi magana da shi, duk wani yare da muke magana. A cikin waɗannan yarukan da muke magana, wane yare ne kowace al'ada ce ta ce mace ta gai ba za ta gaida mijinta ba? Mace ba za ta gaida mijinta ba. Babu yare guda ɗaya a cikin al'ada wanda mun sani cewa musulunci tana mutunta al'adun mutane da yanayi mutane da ake. Wane yare ne ya ce mace misali ta je namiji ya zo ya riga gaida mace da safe? Mun sani cewa a duk inda rayuwa ta kasance, a rijalu qawwamuna 'alal nisa, sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce maza su ne sama da mata. Dalilin da yasa mazan da suka zama sama da mata, Ba don komai ba ne saboda yanayi na ciyarwa. Su za su ba mu gida wurin zama, su za su ba mu ci, za su ba mu sha, za su kula da lafiyar mu. Courtesy demand, courtesy demand, ko ba komai a nuna karanci da kima da daraja wa shi wannan ɗa namijin. Wa shi wannan ɗa namijin. Ai Allah subhanahu wataala ai cewa yi wal kunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai walil rijali alaihinna daraja. Kyautata wannan is trade by barter, kowa ne zai kyautata wannan. Mace za ta kyautata ɗa namiji, namiji zai kyautata wa mace, duk wannan kyautatawan tare za a yi. Amma abin da ya kamata mu sani ko kuma mu yi tsakanin ma'aurata shine mu zauna mu gani. Mace, ke Allah subhanahu wataala ya miki wani irin baiwa, baiwan da Allah subhanahu wataala ya yi wa ya mace, ke ce wacce kike ƙasa da shi, ke zaki kula da shi, ke ake kina son mawadda wa rahma wanda Allah subhanahu wataala ya sanya, amma kuma ke ce ayan Qur'ani ya ce litaskunu ilayya, domin shi namijin ya samu nutsuwa da ke. Sa'an nan a duk society inda muke, a duk inda ake, an sani cewa namijin nan ana so a bashi wani kima da daraja da za a yadda cewa eh, namiji ne wanda ake respecting ɗin shi, ake mutunta shi, ake kimanta shi, ana cewa namiji ne. Now mu sani cewa ba za ki taɓa samun yaddan mijinki ba, ba za ki taɓa samun mijinki ya zama ya miki bawa ba, ba za ki taɓa samun mijinki ya zama wannan irin mijin da kike so ya zama miki ba, sai kin yi wa'annan abubuwan. Wayannan abubuwan ku da zaki shine sai kin kaskantar da kan, kin yarda cewa ke mace ce, kin yarda cewa shine mai ciyar da ke, mai shayar da ke, mai miki sutura, mai baki muhalli, kafin shi ma ya yarda cewa shi mijinki ne. Misali, matsalar da aka samu shine mijin ne ya kawo ƙara akan zai sake matar saboda ba ta gaishe shi. Me ya kamata a matsayin mu na mata? Mu riƙa sanin me muke faɗa, mu riƙa sanin me harshe yake faɗa, saboda muna da al'ada, muna da addini, ba kara zube muke ba. Idan har a wannan zamanin da muke ciki muna gani kamar yanci ne, komai ya zo bakin mu mu riƙa faɗa, komai ya zo bakin mu riƙa faɗa. Yau mun kwayi gari mata aure na ta mutuwa, muna kai ƴaƴanmu suna fita, muna kai ƴaƴanmu suna fita. Idan an yi gabas sai a yi kudu, in an yi nan sai a yi nan, ana ta kai komo a cikin wayannan irin abubuwan. To gaskiyan al'amari, abin da nake so a sani shine shi ba wai laifi ba ne namiji ya gaida mata ko mata ta fara gaida miji, ba wai laifi ba ne, kowa zai iya gaida kowa. Amma yaya situation din yake? Menene aka yi a wurin? Mene irin situation ne a gidan tukunna? Dama matan kullum tana zama ne da gadara sai ya zo ya gaishe ta? Kullum haka kike zama da gadara sai ya zo ya gaishe ki tukunna, ya je nemo abinci kina zaune tukunna, ya kawo miki abin abinci ya zo ya same ki a kujera, ki zo ki ce mishi, ya ce miki, "A ranki daɗe, barka da rana, sannu da hutawa." How does it look like? Ya tashi da safe ya fito masallaci, kina zaune, ya zo ya ce miki, "A hajiya, ina kwana?" Ya tafi. Gobe ya sake zuwa, ƴaƴansa suna kallon shi, sai ya zo ya ce miki, "Ha hajiya, ina gajiya?" Kullum shi yake zuwa gaida ke, kullum shi. Wallahi yaran shi ba za su mutunta ki ba, ba za su taɓa mutunta ki ba.
Amma Na'am, ban tare numfashin kamar da yake ita wannan batu na a baya bayan da ake dambarwa kansa, ana magana ne akan namiji yake tunanin ya saki matarsa saboda bata gaishe shi ba.
Yawwa.
Kamar idan da ke aka kawo wa wannan namiji ya kawo shawara, wace shawara zaki basa?
Madalla, Malam Zahraddeen, na ji daɗin wannan tambaya da kamun. Idan da ni ne Juwairiya aka zo min da wannan, da farko tukunna zan fara sassauta mijin, in ba shi haƙuri ya gaya min menene ya faru har aka zo wannan level ɗin da matar ba ta gaishe shi. Domin ka sani idan muka zo magana ne na case, in an zo magana ne na sasantawa tsakanin ma'aurata, magana ne guda ɗaya, dole sai an ji version guda biyu, a ji na matan, a ji na mijin, in dai sassautawa ake son a yi. Amma shi ne kawai ya zo, abin da kawai ya faɗa shi ne zai sake matarsa saboda ba ta gaishe shi da safe, tana jiran ya gaishe ta. To me ya faru har aka zo wannan? Sai a bincika a ga menene ya faru har aka zo wannan ɗin kafin a sani. In aka bincika sai a fahimtar da shi, shi ma in aka samu wannan ga yadda za su warware, ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, sai su warware. Wannan shine mafita. Amma ba a zauna kawai an kawo problem, sai kuma a zauna akan problem a ce to shi ne yasa ba zai gaishe shi. Wannan ba magana mai daɗi ba ne, wannan ba magana na tarbiyya ba ne, wannan ba magana na tsira ba ne a cikin al'umma, wannan kuma ba magana ba ne wanda muke so mu gama da duniya lafiya. Ba macen da ta san abin da take da za ta yi wannan. A shi yasa ne maganan al'ada. A duk al'adun da muke ciki, duk al'adun da muke da shi a Najeriya, babu wata al'ada guda ɗaya da ta yadda cewa namiji ya zauna, mata ta zo, mace ta zauna, namiji ne ya zuga zuwa gaishe ta. Na faɗa, na sake na faɗa. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake zaga matan shi je gaishe su. Amma mu sani musulunci yana mutunta al'ada, yana mutunta al'ada. Kuma al'adar mu ya za ya gane mutum namiji ne shine wanda Zai je ya gaishe, zaki je ki gaishe shi a da safe, ki tattara ƴaƴanki ku je, a abba ina kwana, daddy ina, daddy good morning, ina kwana, a sabahul khair, abba wai wai, a gaggaishe shi a mutunci. Wani lokacin abin da nake koya mata ma game da maganar gaisuwa, cewa nake kullun da safe idan mijinki ya zo, abin da zaki shine ki yi ƙoƙari kina musabaha da shi, ki miƙa masa hannu, salamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah, ya shashi hannu da ke, ya hannu da ƴaƴanki. Wannan kina jan mijinki jikinki ne, wannan zai taimaka wajen mu'amala. Amma wai a zauna haka kikam ki ce wai haka kawai sai a fara faɗa a ce kaza kaza, gashi ya kawo cece ku ce. Ko da a ce wayannan matan sun faɗa abu ne mai mahimmanci, wataƙila ce suna da gaskiya, gashi na sun je sun ja je cece ku ce, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Abin da ya kamata mu gane shine kowa yana da irin abin da zai ba da gudumawa a cikin society, amma dole mu kula da harshe, dole mu kula.